To ai sai in ta ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma in gode ma al'ummar jihar Katsina da suka ci gaba da gwada mana soyayya har gashi bayan babu a ofis shekara 7 da ta wuce. To in ban da godiya ga Allah ba abin da zai kuma in gode ma al'ummar jihar Katsina gabaki ɗayansu da su kwata da su, musamman irin goyon bayan da suka ba mu muna aiki lokacin na Katsina muna ofis, kuma da wanda suka ci gaba da bayarwa kafin mu bar ofis. Na gode musu dukkansu, lahirinsu, Allah ya saka musu alkhairinsa. Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a Najeriya.
Ma'auni za ka ɗora mulkin Najeriya gaba ɗaya wannan shekarun da aka yi dangane da kan tsaro da sauran matsalolin mulkin har zuwa ya za ka kallon al'amari?
To ni ma'auni dai sai dai in ce ma jama'a al'ummar da ake mulka su auna su sa ma'auni sa.
Jam'iyyar ku wane shiri take yi domin ganin cewa ta dawo inda aka santa domin ganin cewa za a ci gaba da zaɓen 2020?
Eh, muna fatan alheri ga jam'iyyar mu, muna fatan alheri ga 'yan Najeriya, muna fatan alheri ga ƙasar Najeriya. Kuma muna aiki iyaka ƙoƙarin mu mu tabbatar da cewa cikin yardar Allah, don sai ya yarda Allah ya ba jam'iyyar mu damar ta sake dawowa mulki ta ci gaba da haddasa abubuwa na alheri.